Me yasa ake cewa kamfani ba ta asara? Na haka saurari wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, dalilin da yasa ake cewa kamfani ba ta asara. Na farko, ita kamfani yadda yake gudanar da kasuwancinsa daban yake da irin yadda kai kake gudanar da kasuwancinka. Amma idan kai ma ɗin ka ɗauki business ɗinka a matsayin kamfani, kai ma ɗin ba za ka yi asara ba. Na biyu, abin da kamfani suke yi kai baka yi shine, wato su dai kullum ya za a yi su samu sabbin kwastama. Za ka ga MTN, Airtel, Opay, Moniepoint, duk wata kamfanin da ka san su a Najeriya nan, idan ka shiga Facebook a kullum suna running advert, bi ma'ana suna tallata kasuwancinsu kullum, babu dare babu rana. Kai kana yin haka? So idan baka yin wannan, wannan shine different ɗinku. Sannan abu na uku, kamfani kullum shi ya za a yi mutane su yadda da shi. Kai kuma kullum ya za a yi kai ka sayar da kayanka. Za ka ga mutane kullum burinsu ya za a yi samu siyar da kayansu. Amma ka sani, siyarwa yana zuwa ne sai mutane sun yarda da kai. Saboda haka duk wani kasuwancin da kake, ka mayar da hankalinka akan ta yaya mutane za su gamsu da abin da nake. Idan har mutane sun gamsu da abin da kake, so baka ma buƙatar ka je ka tallata, mutanen nan ma za su iya tallata maka business ɗinka. So wannan su ne tsakanin kamfani da kuma kai ɗan kasuwa. So idan ma ka ɗauki wannan tunanin ka sa a cikin kasuwancinka, so kasuwancinka ya zama kamfani. So wannan shine dalilin da yasa ake cewa kamfani ba ta asara. So idan ka ji daɗin wannan bidiyon, kai sharing, kai reposting domin wasu masu amfana. Kar ku manta, ni ne naku Coach Abubakar, sai mun haɗu a bidiyo.